أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka muna ƙara maimaita ta'aziyya da jaje da alhini zuwa gare ku, bidayatan ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da imma alaihi salatu wassalam da Maulana Sahib al-Asar wa Zaman. Muna kuma ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana tawfiƙi na tabbata akan wannan tafarki na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, da kuma ci gaba da wanzuwa a cikin dukkan al'amuran da suka shafi Ahlul Bait din alaihi salatu wassalam. Daga ciki shine irin ci gaba da raya waɗannan ranaku na baƙin ciki wanda suka samu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ga dangi da kuma sahabbai na Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ceton su gobe kiyama. So yan uwa, idan ba a manta ba, muna fagen nan, mun iso fagen nan na maktal, wato filin Karbala, inda a kaddara da kuma hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala suka tabbatar da hadisa ta faru ta hannun waɗancan la'anannun Allah subhanahu wa ta'ala. So mun iso gurin da Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, bayan ya gama bin duk hanyar da zai bi na ya gamsar da sahabban nan da kuma hatta su Ahlul Bait nasa alaihi salatu wassalam akan su yi haƙuri su juya su koma gida kafin a fara fafatawa kenan tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shari'a da bata, tsakanin su Ahlul Baiti da mabiya da magoya bayansa Abi Abdullahi Husaini da kuma su waɗancan la'anannu magoya bayan Yazidu da mabiyansa. So sai Abi Abdullahi ya bakin ƙoƙarinsa akan ya gamsar da sahabban nan su koma gida, saboda shi kaɗai ake nema, kuma idan aka same shi ɗin su sauran ba abin da za a musu. Amma da abin ya ci tura, ya ga cewar da gaske suke, sun fahimci hadafin, sun cika waɗannan siffofin da Allah subhanahu wata'ala ya alkawarin duk waɗanda suka cika su ɗin za su samu babban rabo. To sai Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam sai ya fara, kamar yadda muka gani a baya, ya kashafi zuwa gare su ta yadda kafin fafatawa ma kusan gaba ɗayansu kowanne sai da ya ga masaukinsa a gidan aljanna. Allah ya ƙara musu ɗaukaka da daraja. So bayan an gama wannan, sai Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, to yanzu an samu sahabbai gwaraza mayaka waɗanda suka yadda za su kare jinin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar kare shi wannan addinin kuma ya tabbata har zuwa ranar tashin alkiyama. Da Abi Abdullahi Hussein ya tabbatar da haka, har ya dinga ambata cewa bai ga wasu sahabbai waɗanda suka kai sahabbansa ba a wannan doron ƙasa ɗin. To daga nan sai Abi Abdullahi Husaini ya juya kuma ɓangaren mata, saboda kamar yadda muka sani dama babu yaƙi akan mata. Wato Allah bai wajabta wa mata su fita su fafata in ba abin ya kai ya ci tira ba. Na'am, za su iya yin wasu abubuwa daban, taimako da sauransu, jinya da kuma harkar abinci da sauransu, amma dai fafatawa da makami Allah bai ɗora musu ba a fagen addinin Musulunci, sai dai idan babu maza ɗin. So Abi Abdullahi Hussein sai ya ƙoƙarin ya ce to shikenan, tunda yanzu ku kun tabbata cewa za ku tsaya a fafata da ku, to amma matan da kuka taho da su, su babu yaƙi a kansu, to su na yafe musu. Don haka duk wani wanda ya san yana tafa da ya taho da wata daga mata, ko matansa ko ‘yar uwarsa ko mahaifiyarsa ko wani abin da ya kama da haka, to ya yi ƙoƙari ya je ya mai da ita gida cikin danginta ko wasu makusantanta, ta yadda ita za ta tsira ta je ta ci gaba da rayuwarta tare da danginta. Ko da ma ai kai ne matarka ce, kai ka yarda, to amma danginta fa. So haka dai Abi Abdullahi Husaini ya aika sahabbai din su tafi wajen mata su je su isar musu da cewa to lallai yanzu su koma gida, Abi Abdullahi ya yi izini. To daga ciki akwai wani daga cikin sahabbai wanda shi mun ji a ƙarshen darasinmu na baya, Sai bayan Abi Abdullahi ya ba da umarni cewa duk wanda yake tafe da wata mace to ya tafi ya je ya mai da ita danginta. Lokacin da Ali ibn Muzahir ya ji wannan maganar, sai ya tashi ya tafi wajen tanti, wato bukka ko tanti ko masauki inda ko ɗaki da ya zama nan ne nasa, inda matarsa take da abin ɗinsa kenan. Lokacin da ya isa zuwa wannan kaima ɗin ko tanti ɗin nasa, sai fatabassamat zaujatuhu fi wajhihi, aka ce sai matarsa da ta hange shi sai ta fara murmushi, tana murmushi, tana murmushi. To amma lokacin da ya hange ta, faƙala laha, sai ce da ita, da'ina wata basumi, ya ce kamar ya ce rabu da mu, daina wannan murmushin, yanzu ba lokacin murmushi ba ne, yanzu ba lokacin murmushi ba ne, ki shiru ki ji abin da ya zo da ni tukunna, kuma kin manta halin da muke ciki ne, a ina muke, da wa muke tare, ya yake ciki Abi Abdullahi Hussein? Sai ya ce mata qumi walhiqi bi ibni ammiki ko bi ibnai ammiki, ya ce ki tashi mu tafi in raka ki zuwa ga 'ya'yan amminki. Wato a cikin wannan tawagar akwai 'ya'yan amminta ita matar tasa a ɗan ɓangaren wancan la'anannu ɗin kenan. To ki zo mu je in raka ki gurinsu domin ki samu ki tsira, min Bani Asadin, tunda ita ma tana cikin kabilar Bani Asad. Faƙalar, sai ta ce da shi, lima ya bin Muzahir, ya kai Ali ibn Muzahir mijina, ta ce da shi menene ya faru, saboda me ni zan tafi ka tura ni wajen dangina? Ita matar tasa kenan. Hal fa'altu ma'aka makruhan, shin a irin wannan yanayin da ake ciki na isa zuwa ga babban rabo, shin na aikata maka wani mummunan abu ne ta yadda har na cancanci yanzu ka fidda ni daga wannan tawaga ta tsira, ta aljanna, ta sa'ada, ta arzikin duniya da lahira, ka mai da ni zuwa ga dangina? Ko na aikata maka wani mummunan abu ne na cancanci yanzu ka yi min horo da ka raba ni da shari'a zuwa ga bata? Lokacin da ta gaya masa haka, ƙala, sai ya ce hasha lillah, ya ce la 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 la, Allah ya kiyaye ki da aikata min wani mummunan abu. Walakin amma sami'iti garibu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin baki ji gariba Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba? Wato Abi Abdullahi Husaini, Imam Husaini alaihi salatu wassalam, yayi huɗuba fi hazi sa'a, a wannan lokacin baki ji huɗubarsa ba? Qalat, sai ta ce bala, na ji shi, walakin sami'tu fi akhir khutbatihi hamhamatin la a'rifa, sai dai a ƙarshe wani sauti na ji kaman wani sauti da ban gane me ake cewa ba, wata ƙara haka ko wani abin da ya kama da hayaniya, ban ji ba abin da ya faɗa a ƙarshen huɗubar tasa shi Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Ƙala, sai shi mijin nata ya ce da ita khatabana wa ƙala, ya yi mana bayani ne, dogon bayani, amma daga cikin bayanin yana cewa alawa man kana fi rihlati imra'atin, wanda ya kasance a cikin tawagar da ya taho da ita na danginsa ko na iyalinsa akwai mace, a falyab'ath biha ila ahliha. Abi Abdullahi Hussein ya ce to ko duk wanda ya san akwai mace a cikin tawagar da ya taho da ita, to ya tafi ya je ya aika ta zuwa ga danginta. Falamma sami'at Hurra zalika, a lokacin da ita matar tasa Hurratu ta ji wannan jawabin da ya ce Abi Abdullahi Husaini na alaihi salatu wassalam ya faɗa, aka ce sai ta girgiza kanta, ta buga kanta a jikin tsarnu ko tsarnu wanda aka kafa wannan tantin da su. Wakalar, sai ta ce ma an saftani ya bi na Muzahir, amma ba kai min adalci ba, ya kai mijina, ya kai dan Muzahir, ya kai Ali ibn Muzahir. Daga faɗa babu wanda kaga ya zo ya tafi ya je ya tura matarsa, sai kawai ni ce zaka zo, amma ba kai min adalci ba ya bi na Muzahir. Ta ce da shi ba kai min adalci ba. A yasurruka, shin yanzu kana jin daɗi ne, kana farin ciki, ranka zai yi fari, anna Zainaba a salawatullahi wa salamuhu alaiha, cewa sai da Zainab yar Fatimatu Zahra salawatullahi alaiha yuslabu izaraha, za a ƙwace hijabinta ko mayafinta, hijabinta a irin wannan fagen, wa ana uzayyinu, sannan ni in zama ina cikin adona, bi izari, tare da tufafina. Wato a irin wannan lokacin za a ƙwace tufafin Sayyida Zainab salawatullahi wa salamuhu alaiha. Ka san wannan abin, amma kai za ka yi farin ciki ne kenan ni in wanzu da tufafina da adona, Sayyida Zainab alaiha salatu wassalam ita kuma ka san wannan abin zai tabbata.
Ni in tafi kenan? Lam ya am yasurruka, ko kuma za ka yi farin ciki anna Sukainata, cewa sayyidatuna Sukaina yar Imam Hussein alaihi salatu wassalam tuslabu, cewa ita ma za a ƙwace kayan jikinta da su dan kunnanta da sauransu, za kana farin ciki, za ka ji daɗi ita ai mata haka, amma ni abubuwan jikina da abin kunnena da abin hannuna duka suna jikina, wannan abin zai faranta maka rai ne? Sai ta ce la kana zalika abadan. Ta ce to wallahi har abada haka ba zai faru ba, ka koma ma ka zauna ka sha kurminka, har abada ba zan tafi in bar wannan tawagar ta jinin ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, ƴaƴan Fatimatu Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha ba. Take cewa to ka koma ma ba zan taba har abada. Bal sai ce ta ce da shi antum, ku mazaje da yake ku dama gwaraza ne fagagen yaƙi, to wa suna ar-rijal, ku koma ku taimaki, ku cika alkawarinku zuwa ga mazaje, wato Abi Abdullahi al-Husain alaihi salatu wassalam, ku koma ku zama kwamandoji, ku fafata, ku taimake shi, ku kare shi, ku kare addinin Allah. Wa nahanu, mu kuma nuwasi an-nisa, mu kuma za mu zo mu dake mu kare mata har sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Lokacin da ta faɗi wannan, ya ji wannan abin da ta faɗa, irin wannan babbar kalmar da ta faɗa, falamma sami a zalika raja ila Husain alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya ji bayanin ta cewa ita ma ta dake ba za ta koma ba, aka ce sai ya juya zuwa ga Imam Husain Abi Abdullahi alaihi salatu wassalam, sai ya ce da shi, ya tadda Imam a zaune alaihi salatu wassalam tare da ɗan uwansa Abul Fadl al-Abbas. Lokacin da ya isa wajen Imam Hussein fa sallama, aka ce sai ya sallama alaihima a gare su, wa jalasa, shi ma sai ya zauna saboda girmamawa, tunda suna zaune shi ma sai ya zauna. Wa qala, sai ya ce sayyidi, ya shugabana Abi Abdullahi al-Husain alaihi salatu wassalam, abat aslamiya asadiya, matata yar kabilar Bani Asad ta kiyarda an tufariqakum, har abada ta ce ba za ta taɓa rabuwa da ku ba, kamar yadda ta kasance tare da ku a cikin silmi, cikin aminci, cikin zaman lafiya, to a irin wannan halin da kuke cikin wannan yanayi na tsanani ma har abada ta ce ba za ta rabu da ku ba. Faqala al-Husayn alaihi salatu wassalam, sai Imam Husayn alaihi salatu wassalam da ya ji wannan abin sai ya ce jazakumallahu khairal jaza, sai ya addu'a zuwa gare su da shi da ita kenan da sauran waɗanda suka dake a wannan fage din na Karbala. Yayi wannan addu'a din bayan ya ji wasu daga cikin mata ga irin dake wasu, ga irin kafe wasu cewa ba za su juya ba, duk abin da zai faru da runduna ko tawaga ta Ahlul Baiti ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam sai dai ya same su. Daga nan sai Imam Hussein sai wani abu kamar shigen mu'ujiza, sai ya faɗi wata magana wacce take ta ja hankalin sahabban da kuma su ahlul baitin. Sai yake cewa la yuqatilu ma'i man alaihi dainun, wato duk wanda zai yaƙi da ni, wanda kuka ga ya zo nan zai fafata yaƙi da ni, to babu wanda zai yi yaƙi tare da ni ma damar akwai bashi a kansa. Lokacin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya faɗa haka, ashe akwai wani da ake ce da shi Jahaf, yake cewa shi ya ji labari anna rajulan qala lil Husaini. Lokacin da Imam Husaini ya faɗi wannan maganar, sai wani daga cikin sahabbai sai ya ce da Imam Husaini alaihi salatu wassalam inna alayya dainan. Ya ce to amma fa Abi Abdullahi Husaini, ni fa akwai fa bashi a kaina, ni ina da bashi, wato ana bi na bashi, gani kuma a fagen daga din. La yuqatilu ma'i man alaihi dainun. Lokacin da ya ji haka ya gaya wa Abi Abdullahi Husaini alaihi salatu, ashe wani abu ne karama da mu'jiza ta Abi Abdullahi Husaini alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya gama faɗa a wannan maganar, sai Abi Abdullahi Husaini aka ce ya ɗauki kuɗi masu tarin yawa ya bashi, daidai bashin da ake bashi, ya ce ka duba daga cikin waɗanda za su koma ka basu su je su biya maka bashinka, kai kuma ka wanzu a nan a cikin. Kaga dai maganar tasa ta tabbata cewa babu wani wanda zai zama yana da bashi a kansa ɗin kenan a cikin wayanda suka fafata. Kenan bashi yana da matsala gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya kare mu da barin duniya tare da bashi a kanmu saboda matsayinsu alaihimu salatu wassalam. Ga ruwayar da ta zo akan wannan magana ɗin, yake cewa ya zo a cikin littafin Tabari, yana cewa ana Dhahak ibn Abdullah al-Mashriqi, Dhahak dan Abdullah al-Mashriqi yana cewa qala qadimtu ma Malik ibn Nadir, na isa wajen Abi Abdullahi tare da shi wannan bawan Allah da ake ce da shi Malik ibn Nadir. Lokacin da na isa Gurin Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wasalam. Fa sallamna alaihi, sai muka sallama gare shi. Summa jalasna ilaihi, sai muka zauna kusa da shi. Faradda alaina, sai ya maida mana sallama, wato ya amsa mana sallama da muka yi. Wa rahaba bina, yayi maraba da mu, ya karɓi kuma alkawarin da muka zo muka yi masa na cewa za mu kasance tare da shi da abin da muke ciki. Wa nukhayyiruka khairan nas wa nukhbiruka, ya ce muna baka labari a mafi alherin mutane. Wa in nuhaddisuka annahum qad jama'u ala harbika. Yana suna ƙara baiwa Abi Abdullahi Hussein yanayin da suka tabbatar suka baro al'umma da irin maganganun da irin yadda aka rudar da mutane. Bayan sun gama ba da wannan labarin ne shine sai suke faɗa, to mu yanzu akwai wani abu da za mu faɗa maka ya Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, mun zo ne mu gaishe ka, mu ɗan yaƙi tare da kai, amma za mu fice. Wato suna gaya masa cewar za mu fita. To a lokacin ne Abi Abdullahi Hussein sai yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka ce da lokacin da Abi Abdullahi ya yi mamakin abin da suka faɗa, sai muka zargi kanmu, muka yi sallama, muka tashi kamar za mu tafi. Sai Abi Abdullahi Husaini yake ce da su, fama yamna'ukuma min nusrati, to ku ko me zai hana ku ku taimake ni a irin wannan yanayin da nake ciki? Ga ku kun zo kun tadda ni a wannan halin, amma kuma za ku tafi. Faqala Malik, sai shi Malik din yake ce da Abi Abdullahi Husaini alaihi salatu wassalam, alayya dainun wali iyalun, ina da bashi a kaina sannan kuma ina da tarin iyali. Lam aji. Bayan ya faɗi wannan maganar, faƙultu lahu, sai na ce da shi inna alayya dainan, sai ya ce da Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wasalam, ina da bashi a kaina kuma ina da yawan iyali, don haka yanzu in na bari na shahada a nan, to bashi na ban sanya za a yi ba, saboda dama nauyin gidana da iyalina dangina a kaina suke. To kaga su dama suna buƙata ta ne, ballantana yanzu bana nan su zo su biya min bashi. Lokacin da ya faɗi haka, mai Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam sai ya ce don haka lam ajid muqatilan qataltu anka ma kana lana nafi'an wa anka dafi'an. Ya ce amma duk da haka zan tsaya wani tsawon lokaci, in tsaya in fafata tare da kai, in kare ka zuwa wani haddi. Idan aka kai wannan ƙarshen haddin, to shikenan zan tafi. So hakan ko aka yi, ya tsaya ya yi bakin abin da zai iya yi na gwarzantaka na fafatawa da nan makiya din. Bayan ya kai wani level, sai Abi Abdullahi Hussein yake ce da shi fa anta fi hillin fa aqamt ma'ahu, sai ce yanzu kana cikin aminci, wato kamar yanzu baka cikin zargi, babu nauyi, babu alkawarinka a kaina, don haka yanzu zaka iya tafiya. Sai ya ce wa zalla Dhahak hadha yuqatilu ma al-Husaini, shi amma Dhahak din wanda suka zo tare da shi Malik din, shi ya wanzu tare da Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam yana yaƙi har sai da ya samu yin shahada. Au sai da Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam ya zama shi shi kadai a fagen daga. Wato dukkan sahabban nan da suka yi ta shahada sai da suka kai suka kare, shi yana nan tare da Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam, sai da Abi Abdullahi al-Husaini ya zama saura shi kadai kenan bayan shahadar Abul Fadl al-Abbas. Daga nan ne fansala min al-ma'araka wa zahaba ila ahlihi, sai ya silale kuwa ya tafi zuwa ga ahalinsa. Wato nan gurin akwai nukuta wacce take da buƙatar a sake kallanta, cewar irin wannan fagen da ake faɗa na wasu a gurin sun ga matsayinsu da gidajensu na aljanna, amma ga wani shi kuma ya zo gurin ya san matsayin Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, har ma ya yadda ya taimaki Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, amma wani abu na bashi ko kuma na iyalinsa ya sa ya kasa zama ya samu shahada. Duk da dai arziki ne, babban rabo ne samun shahada ɗin tare da Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, amma dai akwai wani abu na halal da ya sa mutum ya Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, wanda shine dukkan shugaba da jagora na Banu Hashim na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shi zai samu shahada ya bar iyalinsa. Amma kai saboda iyalinka ka gaya wa Abi Abdullahi Hussein saboda iyalin kai za ka yi abin da za ka yi, amma za ka tafi. To a nan ne ya kamata dole mu dinga roƙon dacewa da kyakkyawan ƙarshe da kuma basira a cikin al'amuranmu, wanda su ne suke taimakawa mutum wajen ya zama ya samu aƙiba ingantacciya ta shiriya tare da waɗannan bayan Allah alaihimus salatu wassalam. To yan uwa masu kallo da sauraro, saboda yanayin lokaci za mu takaita a nan. Insha Allah a shirinmu na gaba za mu ci gaba da jin abubuwan da suke ta faruwa a wannan Fili na Maktal, fili na Karbala, na shahadantar da waɗannan tsarkakan bayi alaihimus salatu wassalam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil.